Annabi ya ce Allah bai taɓa ɗaga wani abu ba a bayan ƙasa face ya sauke shi. Ko makanike ne kaji ana yayinsa sai wani garejin wani, akwai lokacin da zai lafa wani kuma ya taso. To lokacin da kake da damar ka yi aiki da damar, lokacin da kake da damar ka yi amfani da damar. Amma lokaci zai zo, lokaci zai zo. Ma inda kum yanfadu wa ma inda layi ba. Allah ce duk abin da ke hannunku zai kare. Idan 'ya'ya 50 ka haifa, in kai baka ga ƙarshen 'ya'yankan ba, akwai randa za a kabbarta sallan gawa akan ɗan autanka. Wannan sallan kuma daga kansa duk 'ya'yanka su ma sun kare a duniya. In ma kai baka gani ba, akwai mai gane maka. In ma baka gani ba, akwai mai gane maka. Zai zo ya kare. To duk lokacin da ka samu dama, kujeran mulki ne, sarauta ce, dukiya ce, ilimi ne, duk lokacin da ka samu dama, yi ƙoƙari ka yi amfani da damar wadda za ka ci gaba da amfanar ta koda bayan ka mutu. Koda bayan ka mutu. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce Allah bai taɓa ɗaga wani abu ba a bayan ƙasa face ya sauke shi. Ko makanike ne kaji ana yayinsa sai wani garejin wani, akwai lokacin da zai lafa wani kuma ya taso. To lokacin da kake da damar ka yi aiki da damar, lokacin da kake da damar ka yi amfani da damar. Amma lokaci zai zo, lokaci zai zo. Ma inda kum yanfadu wa ma inda layi ba. Allah ce duk abin da ke hannunku zai kare. Idan 'ya'ya 50 ka haifa, in kai baka ga ƙarshen 'ya'yankan ba, akwai randa za a kabbarta sallan gawa akan ɗan autanka. Wannan sallan kuma daga kansa duk 'ya'yanka su ma sun kare a duniya. In ma kai baka gani ba, akwai mai gane maka. In ma baka gani ba, akwai mai gane maka. Zai zo ya kare. To duk lokacin da ka samu dama, kujeran mulki ne, sarauta ce, dukiya ce, ilimi ne, duk lokacin da ka samu dama, yi ƙoƙari ka yi amfani da damar wadda za ka ci gaba da amfanar ta koda bayan ka mutu. Koda bayan ka mutu. Jama'a mun fahimta?